A daidai lokacin da buƙatar alkama ke ƙaruwa, tallafawa manoma na da matuƙar muhimmanci a bunƙasa noman alkama don samun yabanya mai yawa. Wannan yasa hukumar kula da ci gaban madatsar ruwa ta Sokoto ta ƙaddamar da rabon iraruwan alkama ga manoma daga ƙananan hukumomin Bakura, Maradun da kuma Talata Mafara. Rabon irin da yi wanda ya gudana a 'Yar Kofoji da ke ƙaramar hukumar mulkin Bakura ya shafi manoman alkama da dama.
Wannan tallafi ne da Sokoto Nima ta baka ƙarƙashin FIDAC, wanda muna neman Allah sa a yi wannan abu cikin sa'a, kuma Allah sa a amfana kuma amfana jama'a.
Da yake ƙaddamar da rabon, manajan ofishin Zamfara na hukumar kula da ci gaban madatsar ruwa ta Rima, Alhaji Hassan Mayana, ya ce shirin wani ɓangare ne na ƙarfafa ɓangaren gona, bunƙasa abinci da kuma ba da gudunmuwa ga ci gaban tattalin arziki.
Wanda ya samu wannan tallafi, to Allah ya daure shi, haƙuri shi amfani da shi. Muna ma kowa fata alheri.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun yi maraba da shirin.
Gwamnatin tarayya muna ainihin kira gare ta, yanda aka ainihin ba manoma ƙarhi ga cewa su noma, yanda aka ba su damar cewa su noma, to don Allah a nemo mana off-takers, ma'ana 'yan kasuwa masu sayan kayayyakin da muka noma. Idan suna tahowa suna sayan kayayyakin da muka noma, mu ko muna ƙara jin ƙarhin noma abin da muka noma.
Duk manomin da aka ba wannan tallafi, da Allah ya yi ƙoƙari ya noma, don manufar da gwamnati take yi na ba da wannan tallafi na samu a rage raɗaɗi ya tabbata.
Tun lokacin da muka noma ta, wallahi sai alkaki kashinta ba a saye. Mu haƙura, mun sa abin noma na za mu cimma ranar shi. To yau Allah ya kawo daraja ta yi, kuma insha Allah muna da manoma, Allah ɗaya sai akacin su. Allah saka da alheri.
Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu aikata kamar yadda aka buƙata, yadda gaba a gani a kawo har wasu musu amfana insha Allah.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mu.
Ana sa ran isar da makamancin wannan tallafi ga sauran manoman alkama da ke sassa daban-daban na jihar nan. Halliru Muhammad Umar.